Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa wannan sabon bidiyo. Sunana Muhammad Lawan kamar yadda kuka sani. A darasinmu na yau za mu yi darasi ne game da yadda za ka yi posting na email, yadda ake posting da email a Blogger site. Kamar yadda kuka sani cewa wayansu ba su san mene posting da email ba. Za su ce to muna da website, to ya za mu yi kuma posting da email? To wannan kamar yanzu kana da ko kuma wani ma'aikata ko kuma wani makamancin haka abu da saura, za ka yi amfani da wannan daman. Wannan shi posting ɗin yana nan kamar zamanto private ne, kamar yanzu kana ganda ko kuma wani lokaci haka ba ka so ka yi wannan posting ta cikin site naka. To shine za ka yi amfani da wannan, za ka je ka seta. In ka seta kawai directly in ka shigo cikin Gmail naka za ka sa abubuwan da kake so sai ka yi posting. Already kai kuma in ka riga ka yi posting zai dawo cikin wannan website naka, shafin naka, ba tare da sai ka shiga website naka ba ko kuma wani abu. In kuma ka yi kuskure ka je ka ba wani, wani shi ma zai iya yin posting, zai fito ta wannan website naka. In dai ka ba wani, wani ma zai iya yin posting ta wannan website naka without permission. To za ka gani cewa za ka iya setawa shi wannan abun in ka yi posting nashi akan cewa ba zai yi posting ɗin ba, zai tsaya a draft. In ka shigo website naka sai ka yi publishing nashi. In kuma ka so zai iya yin publishing da kansa, lokacin da ka yi publishing nasa zai yi publishing. To insha Allahu ba wai za mu tsaya muna dogon surutu ba, za mu je ne kai tsaye ga yadda za a yi wannan abun. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a about us, contact us, disclaimer, saboda na ga waƴansu suna yana ɗan ba su wahala, shi yasa muka mai da darasin nan zuwa wannan channel da kuke gani. Wannan darasin yana zama private ne, wannan kuma yana kai 24 hours kamar yadda muka gaya muku dokan bidiyon nan zai goge kansa. Ko ka shigo ma ba za ka samu bidiyon ba, an riga an rufe wannan bidiyon. To yanzu abin da za mu zo mu yi da farko, za mu zo mu danna nan wannan zane-zane uku da kuke gani shine menu. In kun ji an ce menu, to wannan shine zane-zane na uku. Da farko za mu zo mu danna shi kamar haka. In mun danna shi sai mu zo ƙasa, sai mu zo ƙasa ga inda aka rubuta settings. Nan wajen inda aka rubuta settings sai mu zo mu danna kan settings. To gashi nan kamar yadda ya zo ya nuna mana, sai mu zo mu yi ƙasa. Sai mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, mu yi ƙasa, gashi nan. Sai mu zo mu yi ƙasa. Ba ruwanku dai, kawai za ku zo ku yi ƙasa, sai ka zo nan. Gashi nan inda aka rubuta post using by email. Gashi nan wajen post using by email. To mene ya kamata nan za mu yi? Sai ka zo kai clicking na kan wannan abin. Kana clicking na abin, gashi nan yana nan in kun lura a nan wajen. Gashi nan a daidan nan wajen ya nuna muku disable. To gashi nan. To nan wajen kuma da kuke gani cewa gashi nan save as draft post. To wannan yana zaman cewa in dai kai posting zai zamanto yana draft, ba zai ƙarasa ya yi publishing tare da website naka ba. To wannan kuma da kuke gani publish email immediately. To wannan directly in dai ka riga kai ka zo kai clicking kan nan, in kai publishing daga email naka ba zai tsaya a draft na website naka ba, directly zai posting. Sai dai ka zo ga kai posting kawai a website naka. To shine za mu yi yadda ake amfani da wannan. Da farko sai ka zo kai clicking akan publish. Kana danna kan publish sai ka zo ka danna kan nan inda aka ce secret word ɗin nan. Daidan wajen za ka danna. Idan ka danna zai baka dama ka yi wannan rubutun a nan wajen. To kamar yadda kuka gani zai baka dama ka yi posting. To sai ka zo ka yi clicking kansa. Kana clicking kansa gashi nan ya kawo ma sunan, zai kawo ma sunan email naka. Idan ya kawo ma sunan email naka, kamar yanzu ka sa muhammad@blogger.com @gmail.com, to zai kawo ma wannan Muhammad ɗin, wannan Muhammad ɗin. To at ɗin ba zai cire at ɗin, zai koma @blogger.com. Kuma wannan Muhammad ɗin, Muhammad sai ya sa ma dot. Gashi nan yanzu wannan email ɗin kuna gani, ka san kuɗi keke dot, sai ka sa secret word naka da ke so dot bot, bari mu sa bot 2021. To already kun ga wannan secret word wannan gashi nan, ka san kuɗi keke dot bot 2021@blogger.com. To already gashi nan, bari mu gani. Already yanzu ya riga ya mun riga mun seta. To za mu je ga email namu mu duba mu gani cewa ya wannan abun zai yi. To sai mu zo mu duba cikin shafin mu tukunna da farko.
To, kamar yadda kuka gani, bari mu yi review, sai mu zo bari mu scrolling tukuna ne ya kawo mana review, saboda browser namu ba mu yi updating ba. Sai mu zo kan nan, in mun zo kan nan sai mu yi ƙasa, gashi na ce view blog, sai mu view na blog namu. Mu view na blog namu, gashi nan kamar yadda gani, wannan shine blog namu. To, kamar yadda kuka gani, wannan shine site na website namu da kuke gani. Kun ga posting ɗin nan. To, bari mu je mu zuwa wajen post tukunna, sai mu ga ya abin zai kasance. Sai mu dawo baya, sai mu je, mun dawo baya, sai mu je mu duba Gmail. To, ga kamar yadda kuka gani cewa gashi nan mun shigo wajen campus, sai mu zo mu danna. In email naka update ne, in ma ba update ba, in kana so ka yi posting ga waɗanda ba su sani ba, su rubuta email ɗin cewa su rubuta wannan email ɗin a zamanton cewa a WhatsApp, sai su yi clicking. To, yanzu za mu zo, wannan ba email namu ba ne, bari mu zo mu canja email, in so sai mu wani. To, kamar yadda kuka gani yanzu cewa za mu yi posting, sai ka zo ka ga wajen to ɗin nan, gashi nan da kuka lura, wannan to ɗin shine za ku sa address na wannan shafin naku. To, bari mu sa mu kasan kuɗi kk dot bot sai 2021 sai @loga.com. To, wannan da kuka gani shine. To, sai mu zo ƙasa, mun zo ƙasa sai mu sa subject. Nan subject title ɗin wani abin da muke, sai mu sa darasi. To, nan campus email, sai ka yi bayani wannan, sai ka yi wannan bayani ne da muke. To, bari mu yi. To, gashi nan dai, kamar yanzu mun riga mun wannan, sai ka zo ka yi selecting na photo. To, ta yaya za ka yi selecting na photo? Sai ka zo nan wajen, gashi nan, nan gashi nan, nan wajen. Idan ka zo ka danna kan wannan wajen, sai ka zo ka yi clicking, gashi nan zai nuna ma attach file, gashi nan, gashi nan. Sai ka zo ka danna kansa. Kana danna kansa zai buɗe ma cikin shafukanka ne kamar haka da kuke gani. To, mu me ya kamata a ce mun riga mun yi? To, sai mu selecting na hoton da muke so. Mun yi selecting na hoton da muke so. To, bari mu gwada sa wannan hoton wannan matan. To, bari mu gwada selecting, mun yi. To, sai mu zo mu danna publishing. To, shi publishing nasa a ina ne yake? To, sai ka zo ka danna kan nan, gashi nan, shine nan ne wajen publishing nasa. Bari in sa muku maki, wannan shine wajen publishing nasa. Sai mu zo mu danna send. Mun danna send, gashi nan zai tafi mana, zai tafi sai can kamar second 12, sai mu zo mu review ta cikin website namu. To, yanzu bari mu je cikin website namu mu gani ko shin yayi ne ko bai yi ba. To, gashi nan dama wannan shine cikin fuskan website namu. Sai mu gwada yin scrolling. Idan mun yi scrolling mu gani shin wannan posting ɗin yayi. To, gashi nan wannan posting ɗin yayi, cewa gashi nan darasi. To, kun ga wannan shine yadda ake posting ta cikin email. In dai matuƙa kun ba wani dama kuka, in kana so wani yayi posting, ya muku posting ta website naku, za ku iya ba shi dama, sai ku ce gashi nan ya danna kan email ɗin nan kawai ya rubuta abin da zai rubuta, ya sa posting. Ko kuma in kai ne, sabida wannan in kun ba wa'yansu kun ce su yi, za su iya sa muku abu mara content a cikin wannan website naku. To, ba a so kuma abin da bayi da amfani a cikin wannan website ɗin. Ba a so a yi posting na abin da bai kamata ba, irin kaman cewa abin da kawai ba kawai shirme haka a cikin website. To, ba a so. In kana so ka ba wani, to za ka iya dawowa ka mai da shi kaman inda na gaya muku cewa ba publishing ba, ya zamanto as draft. To, wannan shine daman da za ka yi posting ta wannan email. In already ka riga ka yi posting nashi, zai kawo ma kamar haka. In ka so, ko kuma wayan wani ma ka karɓa, kawai kana so ka yi posting a ba website naka, kawai in ka shiga email nasa kawai za ka sa wannan, sai ka yi wannan posting ɗin da kake so, baka da matsala, ka riga ka wuce wannan wajen. To, insha Allah ƴan uwa, za mu tsaya a daidai nan saboda darasin da mun ce minti 10 ne, to kusan minti 10 yayi. Dukkan wanda yake da matsalan tambaya zai iya mana tambaya a comment. In ya mana comment, insha Allah zan iya Jin dukkan waɗansu bayanansa, ko kuma zai zo ya mana magana ta group ya ce ga shi matsalansa. To, salamu alaikum.